إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo na ma wannan tasha ta mai albarka ta Afirka TV 3, ina muku gaisuwan nan da na saba ta dai, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da rayuwa akan maganganun fiyayyen halitta annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da kasancewa a cikin dausayin hadisai na daɗaɗan maganganu na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barkanmu da shiga inuwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya haɗa mu da wannan bawa nasa, ya haɗa mu da wannan annabin namu a gobe kiyama, Allahumma amin. Ga wani guzuri da shi wannan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya turo mana a ta hanyar sahabin nan nasa Jabiru ibn Abdullah, Jabiru dan Abdullahi, Allah Ubangiji ya yarda da shi, ya ce lallai manzon Allah mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi wani albishir yayi, wani kwaɗaitarwa yayi, wani zaburarwa yayi wa al'umman musulmi taya ta inda ce inna min ahabbikum ilayya, lallai lallai yana daga cikin mafi soyuwanku ku mutane musulmai a gare ni, wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama, mafi kusa da ni a wajen majalisa ta a gobe kiyama, mafi kusa da ni a wajen zama da maƙwabtaka da ni, a hasinikum akhlaqan, wanda suka fi kowa kyawun ɗabi'u da kyawawan halaye. Wa inna abghadakum, kuma ina tabbatar muku lallai mafi kyama daga cikinku a wajena, kuma mafi nesa da ni a mazauni a gobe kiyama, athartharuna, masu yawaita surutu, wal mutashaddiquna, masu yawan maganganu, wal mutafaihiquna, masu yawan girman kai da taƙama da nuna isa. Ƙalu ya Rasulallah, sai sahabai suka ce ya manzo Allah, qad alimna, mun san ma'anan athartharuna wal mutashaddiquna, mun san wannan ma'anan masu yawan magana waɗanda ake ce 'yan zuƙi ta malle, masu sako maganganu da ƙarya da menene don majalisi, don hira ta yi daɗi, don a yi dariya, yawan surutu. Mun san waɗannan kalmomin guda biyu ya Rasulallah. Famal mutafaihiquna, to menene kalmar mutafaihiquna take nufi ya Rasulallah? Qala al mutakabbiruna, waɗanda suke me nuna girman kai da taƙama da fankama da isa cikin jama'a. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi. Mutum ya zamanto mai ƙarancin maganganu, idan zai magana kar ya furta sai magana ta alkhairi, sai maganan da za ta amfani mutane, sai maganan da za ta amfane shi shi ma a gobe kiyama. Wa qulu nasi husnan, ku faɗi kyakkyawar magana da mutane, nasiha, wa'azi, faɗakarwa, umarni da kyakkyawan aiki, hana mummuna aiki, zikiri, salati ga annabi, ambaton Allah, karatun ƙur'ani, maganganu dai masu kyau, azkar. Saboda duk abin da mutum yake furta ana rubuta masa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da gobe ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. To wannan hadisin lallai hadisi ne na ban tsoro, a ce gashi a nesanta ka da manzo Allah a cikin aljanna, ba kai ba manzo Allah, ai mutum ya taɓe ya lalace. Allah tsare mu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.